Ya Hamisu na zo mu zauna. Hindatu Bashir. Labarin Hindatu Bashir, bio ɗin tarihin rayuwar Hindatu Bashir. An haife ta a garin Kano, ta yi firamare a garin Kano, wato unguwar Fagge. Bayan ta girma sai suka koma Yakasai da mahaifanta domin ci gaba da rayuwa. Hindatu Bashir ta yi makarantar FCE ɓangaren English, sannan ta shiga harkar fim a 98, ta kammala a 2002, shekaru masu albarka. Hindatu Bashir uwa ce a masana'antar Kannywood a yanzu haka, amma a lokacin 'yan mata ne, lokacin muna yara su muke gani, suna Allah rantsuwar mu, su ne 'yan matan da muke gani yanzu, misali irin su Momee Gombe, su waye, haka muke gani Anti Hindatu. Su a time ɗinsu ba su da takwarori sosai, saboda su ne farkon tushiya, mafarin mai ake cewa tushiya something dai kawai ne gane kawai ya gane kawai. Hindatu Bashir ɗan azum baba ce ɗaya 'yan gurasa, wato kamai shi ya kata ɓangaren Kannywood, shi ne ubangidanta a Kannywood. Amma kafin nan ta fara aiki a NTA Kano, amma fim ɗin bai fito ba, wato aikin gidan TV. Tana raka 'yar uwarta domin ita tana drama 'yar uwar tata, ita kuma irin 'yar riƙo jakan nan ne, irin ana 'yan yaran ya ɗan riƙe jakar 'yar uwa ɗan raka ta nan ziyara. Daga gani sai aka ce ke ma ya kamata ki tambayi izinin gida ki fara fim ɗin nan, saboda wanda muke ɗauwa ɗin nan ana iya wasu ne irin a gidaje, irin wasu ma ba su da tarbiyya, wasu ba su da ilimin da su karanta abin ma, wasu ma gudun harkar suke kafin a fara gane cewa harkar fim sana'a ce kamar irin aikin jarida ne, aikin gidan TV ne, aikin gidan rediyo ko aikin asibiti. Ya kamata inda ka shiga fim da misali, innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imri'in ma nawa. Idan ka shiga fim dan kai iskanci, zaka gama ba abin da zaka tara. In ka shiga fim dan kai sana'a, business, ki riƙe mutuncin kanki, ki fim ɗinki kamar inda ake aikin asibiti ko ki aikin jarida ko ki hurɗar siyasa da maza da sauransu, riƙe mutunci ne kawai. To sai ta fara wannan fim ɗin gidan TV kan ta fara ɓangaren Kannywood kenan, kan ta san kowa a Kannywood. An sa ta a cikin wannan fim ɗin bayan wannan manajan gidan TV ya sa 'yan uwansa da ƙannansa da kowa, sai ce ke ma za ki yi kyau da abin, ki fara ɗan yi tukunna. Tana tsore tsore, tana tsore tsore, sai ta hango marigayiya Amina Garba. Sai munna ta ga celebrity Hajiya Amina Garba fa, Allah kai mata gafara, Mamadin ba muke ce mata, Allah ya mata rahama. Sai ta ji daɗi ta saki jikinta. Hajiya Amina Garba akwai son mutane da tarairaya da sauransu. Sai ta ce to ki fitar da hankalinki, abin yadda ya kamata ki riƙe mutuncin ki, abin da ya dace ki, in kin gama aiki ki tafiya ki da sauransu haka. To shine bayan ta yi wannan fim ɗin tana ɗari-ɗari, sai ɗan azum baba sai iganta. Kun san fim ɗinta na farko shine Rikicin Duniya da ake Juda Juda. To shine Bashir Mudi, Allah ya ƙara lafiya, shine muke program da shi a Tauraruwa TV inda nake aiki na. Shi yake ɗaukan mana ɓangaren director department, ƙwarai da gaske babban director ne a Kannywood. Bayan ta gama Rikicin Duniya ɗin nan, sai aka sa ta Hamsu ta ma sai mata wani fim na Saudatu. Saudatu, wannan fim ɗin da yi mata shine fim ɗin da aka fara waƙa a cikin fim ɗin da rawa. Duk wanda ya sani ya san cewa fim ɗin Hindatu Bashir ita fara waƙa a cikin fim ɗin, tana ya Hamisu na zo mu zauna. Muna cewa kai kamar Indiya, muna sha'awa, abin yana burge mu. An tafi da mu lokacin aka zo ana cewa wance ku kunna wani fim, sunan fim ɗin Dandan Kuwa, in ji wata marigayiya Allah ya ji kanta. Hajiya ki je ki kalli wani fim Dandan Kuwa, sunan fim ɗin, ashe sunansa Badakala. Badakala shine na Hamisu Iyantama da Anti Hindatu Bashir. Anti Hindatu Bashir yanzu mace mai gwagwarmaya tun a lokacin ma, saboda 'yan boko ne gidansu baki ɗaya, da ita da Anti Aisha. Tunda mun yi gwagwarmaya da su a ƙungiyar Dabo sama da shekara 20 ne da uku ko da biyar ne a lokacin, something da biyar a nan ƙungiyar Dabo. To su 'yan gwagwarmaya ne dama can, kuma 'yan gayu ne su dama. Ba sa rabo da birthday da party da sauransu. Su haɗa birthday ɗinsu na Kongo, shi yake zuwa yake musu MC Kabir na Kongo yana Saudatu Saudatu.
Sai a tara kuɗi, a haɗa manyan-manyan mutanen garin nan su zo su ta zuba kuɗi a wurin biki birthday ɗin nan. Saudatu kuma ta yi aure cikin mutunci, tana da 'ya'ya guda huɗu, biyu maza, biyu uku mata, ɗaya namiji. 'Ya'yanta huɗu. Ina da sani tsakanin dai mazan su ne in gani, mazan su ne guda uku, sai ɗaya mace. Allah ya masa albarka, Allah ya raya su. Sannan Anti Hindatu bata tsaya a nan ba, tana yin talk show da take gayyatar manyan mutane a wannan jiha. Mai mulki ne kai, mai sarauta, ta kira ka ta talk show da kai, ka ba da tarihin rayuwarka, kamar da dai ni ma dai nake ɗan yi da haka da kayan aiki da sauransu. Sannan tana da wani group sunansa Kannywood Family. Tun daga na farkon jarumin farko har zuwa na ƙarshe na cikin wannan group ɗin. Muna cikin leaders a cikin wannan group, kuma ana gudanar da nishaɗi a kowane lokaci. Dan jiya mama tambaya ma ta samu nishaɗi a group ɗin nan, mun ji daɗi sosai. Saudatu, Allah ya ƙara rayuwa albarka, a riƙe miji, a riƙe zaman aure, a nemi aljanna a nan. Da daman can ke uwa ce mai nazari, mai tunani. Hindatu tana da tunani sosai, ba wai shekaru ita sosai ba, amma tunaninta kai, masha Allah. Allah ya ba ku zaman lafiya, Allah ya ƙara hajiya lafiya, Allah ya ji kan baba. Saudatu, wannan shine takaitaccen tarihin Sayyidatina Hindatu Bashir. Allah ya ƙara yadda. Daga naki dan uwanki Yakubu Gwammaja Entertainment. Muna ba da haya kyamara da sauran jingle jingle da abubuwa da za a yi na biki, documentary da kuma da kuma muna yin sa. Lambar wayar mu ita ce 081033548. Idan kana son mu zo maka da manyan jarumai, kowace ce kowane ne, to kamfanin Gwammaja zai kawo maka shi. Thank you very much.